Dad, a yi min addu'a, final exam zan yi. Allah ya baka sa'a, Jiniyo. Na gode sosai, Daddy. Kallon Kulwa wadda ta sunkuyar da kanta, bai ƙarasa inda take ba ya ce, "Jidda, na tafi. Allah ya kiyaye hanya," in ji Kulwa ta faɗa muryar tana rawa. Fita suka yi dukansu domin raka Jiniyo mota, dawowa Jiniyo ya am Hauwa, na manta wani abu, don Allah idan zaki je school ki rinka saka niqab kina rufe fuskar ki, kin ji? Na ji, ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Juyawa ya fita, yana fita ta fashe da kuka. A haka Mom ta dawo ta same ta tana ta kukan tafiyar Jiniyo. Kama ta Mom ta suka shiga bedroom ɗinta wanda haɗuwarsa ya fi gaban kwatance. A kan gadonta ta zaunar da ita, "Ki yi haƙuri Hauwa, kin ji? Ai ba jimawa zai yi ba, kin gani ma idan na ga kina kukan nan hankali na tashi zai yi. Dan Allah ki yi shiru kin ji." Kukan ta daina amma hawaye ba su daina sintiri akan kumatunta ba. Fita Mom ta yi ta tafi sashin da ta bar Kulwa kwance a ɗakinta. Ta jima tana kuka sannan ta yi shiru ta tashi ta fito. Falon gaba ɗayansa kafe yake da hotunan Jiniyo kala-kala. Wani ma tun lokacin yana ƙarami, wani yana primary school, wani da kayan ƙwallo, wani da ƙananan kaya. Ya sha ɗan kunne da sarƙa, kai ga su nan dai birjik. Ɗakinsa na da ta leƙa, komai a shirye kamar yana ciki. Gefen gadonsa ga wani frame nan mai hoton jar fulawa, a jiki an rubuta "I love you Jidda." Frame ɗin ta ɗauka tana mamaki, ita Jiddan ko wata yake nufi? Saboda bakinta da nashi bai taɓa furta mata kalmar so ba, sai dai ɗazu ta ji daɗin kalamansa da ya ce ta riƙa rufe fuskarta. Wannan ya nuna mata kenan yana kishin wasu mazan su kalle masa fuskarta. Runguma frame ɗin ta a jikinta tare da furta, "Love you too, Junior." Haka ta ƙara ci zagaye-zagayenta a gidan tana kallon kayan ƙiriniyar Junior. Wasu abubuwan ma tun yana ɗan ƙarami ya yi amfani da su, amma sanadin gata ya sa an adana su suna nan har yanzu. Kayan wasansa kuwa ba a cewa komai. Ga kekunansa da mashin da motocinsa har da dokinsa a ɗaure, duk nasa ne. Lallai sai yau Kulwa ta ƙara jinjina irin son da Mom da Dad suke yi wa Junior. Ranar sai dare direba ya kai ta gida. Tana shiga ta ji ƙunci ya rufe ta. Mai gadi ne ya biyo ta ciki, gashi ɗazu abokin yallaɓai ya kawo wai a baki, in ji oga. Karɓa ta ta nufi ɗakinta. Wayar Jiniyo ce ƙirar smartphone baƙa, kunna wayar ta, "I love you Jidda" shine abin da ta fara gani a kan screen ɗin wayar. Ijiye wayar ta ta shiga wanka ta fito, ko rigar bacci bata saka ba ta zazzara rigunan sanyi har guda huɗu. Ta ƙudundune a cikin blanket, wasu hawaye ne suka zubo a kan kumatunta. Sai yanzu ta ji hankalinta ya sake tashi da rashin Jiniyo. Yau zan yi baccin maraici tunda Jiniyo baya nan. Fuskarta ta cusa a cikin filo tana ta son ta yi bacci amma ta kasa har asuba ta yi. Washe gari ta shirya ta tafi makaranta, yanzu tana ɗan samun sauƙin damuwar rashin Jiniyo. Saboda in ta je school tun 9 ba ta dawowa gida sai ƙarfe 4. Da ta dawo kuma za ta fara ayyukan gida ko ta fara karanta lecture notes ɗinta. Sai dai har yanzu ba ta yi waya da Jiniyo ba tun tafiyarsa. Yau bayan ta dawo daga school tana ta aikinta a kicin, kasancewar gidan babu kowa daga ita sai 'yar shima da dogon wando. Wayar Jiniyo ce ta fara tsuwa, da sauri ta ɗaga, "Hello Jiniyo." "Jidda, ya gida?" "Lafiya lau, ya papers?" "Alhamdulillahi, kin ji ni shiru ko?" "Wallahi wayana ne na manta a taxi ɗin nan da na hau, sai yau aka kawo min. Ko Mom ma ba mu yi waya da ita ba." "Ayya, to ya kake?" "Lafiya ƙalau. Na ga girki kike ko me zaki dafa? Ta ina ka gani?" "Ai video call ne, duba ki gani." Da sauri ta kalli screen ɗin wayar. Sai ga Jiniyo da gajeren wando yana kwance a kan katifa. "Ashe kallo na kake yi? Gaskiya ni ban shirya waya da kai ba sai ka sa riga. Ki bari anjima zan kira ki to." Katse wayar ta cike da farin ciki, yau ta ji muryar Jiniyo. Kuma har ma ta gan shi. Tun daga wannan lokacin kusan kullum sai sun yi waya da Jiniyo sun yi hira, amma har yau bai taɓa furta mata kalmar so ba. Haka ita ma bata furta masa ba. Ko meye dalili? Yanzu damuwar Kulwa ƙalilan ce, shine na rashin jin ɗumin Jiniyo, domin yau ya kai kimanin sati 2 da tafiya. Bayan tafiyarsa ta je Sharaɗa ta wuni sau ɗaya a gidan Anty Salma, sannan ta je gidan mom ɗinsa ma ta wuni. Yau tun a cikin hall cikinta yake ciwo, don haka lokacin da ta fito daga lecture masallacin mata ta wuce ta je ta kwanta. Tana nan kwance 'yan mata sai shigowa suke, amma ita fuskar ta da niƙab. Masallacin cike yake da mata sai ka ce kasuwa, sai hayaniya ake.
Kowanne group da hirar da suke. "Hello Tima, eh Allah. Inna lillahi, Allah ya saka miki wallahi. Ai ɗan iska ne zai iya tab, amma ya cuce ki." Wata budurwa ce take furta wannan maganar lokacin da take yin waya. Tana kashe wayar ta fara masifa. "Ku ji wai Jiniyo ya yi aure, ɗan iska." "Waye Jiniyo?" suka tambaya. "Wannan ɗan ƙwallon mana, saurayin Tima ne fa, cousin ɗina. Gaba ɗaya ta gama sakankancewa shi za ta aura. Kun ji ya yi aure. Ba ku ga yadda ya riƙa ɗaukar ta ba lokacin da suna soyayya? Gashi school ɗaya suke lokacin suna karatu a ƙasar Cyprus. Kullum suna tare, da yake ita ma 'yar harka ce, har ɗakinsa take zuwa ta kwana kafin a kore shi daga makarantar. A korarsa ma aka yi, eh, iskanci aka kama shi suna yi shi da wata malama a ofis ɗinta. Daga nan aka kore su gaba ɗaya, shine fa ya koma Ghana ya sake neman admission a wata makarantar. To har lokacin ba su rabu da Tima ba, daga Ghana yake hawa jirgi ya tafi Cyprus weekend wurinta. Kawai kuma sai yanzu wai ta ji ya yi aure. Kun ji ɗan iska, wai da shi ɗin waye ubansa? Wannan ɗan siyasar ne mana na nan garin. An ce ma ai matar Jiniyo ɗin a school ɗin nan take. Yau kwana nawa ne ita ɗin ma zai sake ta, ai da zarar ya gama da ita zai yi waje da ita. Tunda ba isa auren yayi ba aka yi masa. Eh, ai sanadin gata ne yasa iyayen nashi yi masa aure yanzu. Kuma kun san gayan akwai kuɗi da kyau. Tun da ɗan ƙwallo ne, duk wata biliyoyin kuɗi gwamnati take tura mishi. Ni kuwa zan so na ga matar nan ta Jiniyo. To ai an ce ba shi ya aure ta ba, iyayen shi ne suka aura masa ita. Lalle ashe auren gata aka yi masa. Jin maganganun sun yi yawa ya sa Kulwa tashi ta fita. Lokacin da za ta fita ta juyo tana cewa, ai ana zargin cewar ma Jiniyo ɗin ba ɗan halak ba ne. Ƙuna ta ji zuciyarta na yi mata. Wallahi Jiniyo ɗan halal ne, ta faɗa a cikin zuciyarta. Saboda duk wanda ya ga Jiniyo ya ga dad ɗinsa, to zai san shi ne ya haife shi. Ga shi dai ya ɗauko hasken mom ɗin shi, amma duk da haka yana kama da dad ɗinsa. Ita kanta wani lokacin ma ganin kamar Jiniyo da mahaifinta take yi. Kai, Allah ya kyauta, me amfanin haka yanzu? Ita dai ta san Jiniyo gagararre ne, amma bata tsammaci abin nasa ya kai haka ba. Waya ta yi wa direba ɗinta ya zo ya ɗauke ta, duk da cewar bata gama lecture ɗinta ba, amma dai gara ta koma gida zai fi mata. Yau ta ji duniyar ta yi mata zafi sosai. Tana zuwa gida ta kwanta a falo, haushin Jiniyo ta ji yana shigarta. Wato dama har korarsa aka yi a school. Kalaman wata da ta ji tana faɗa ne ya faɗo mata. Ai insha Allah shi ma haka za a yi wa 'ya'yansa. To kuma ai 'ya'yan Jiniyo 'ya'yana ne, tunda ni ce mahaifiyarsu. Kai, amma gaskiya Jiniyo ya ɓata wayansa. Haka ta zauna cikin damuwa, amma bata yi kuka ba, sai dai idonta ya yi tsananin ja. Ɗakinta ta koma ta kwanta, duk jinta take kamar bata da lafiya. Washe gari da safe ta ɗauki waya ta kira Jiniyo domin tana son zuwa asibiti. Ciwon ciki na damunta. Tana ta ringing ba a ɗauka ba, can ta ji mace ta ɗauka. Da sauri ta duba saboda video call suke yi da Jiniyo. Tana dubawa ta ga wata budurwa ce daga ita sai towel a ɗakin Jiniyo. Da sauri ta katse wayar ta samu wuri ta zauna, ta ma rasa me za ta yi. Tana nan zaune Jiniyo ya fara kiranta, ƙin ɗauka ta yi har ta yi ƙarar ta gama. Text ya turo mata, "Please Jidda, ki ɗaga wayata." Banza ta yi da shi. Kenan duk abin da ta ji an faɗa jiya a kansa gaskiya ne. Text ta tura masa cewar za ta tafi ta bar gidansa idan ya sallami karuwar tasa ya aiko mata da sakinta. Tana gama tura text ɗin ta kashe wayarta ta fara haɗa kayanta cikin babban akwati. Lokacin da Jiniyo ya ga saƙonta ba ƙaramin tashi hankalinsa ya ba, domin shi wallahi ba ma ya gidan lokacin da ta yi wayar. Kulwa na gama haɗa kayanta ta ɗauka ta fita, ta sa direba ya kai ta garinsu, wato ƙauyen Ciyako. Hankalin Jiniyo ba ƙaramin tashi ba, gashi babu halin ya taho gida saboda ya fara exam. Dole ya ɗan cire damuwar a cikin ransa. Ita kuwa Kulwa ko hawaye kasa zubarwa ta, kuma ta yi alƙawarin ba za ta sanar da kowa wannan sirrin ba. Domin tsakaninsu ne ita da Jiniyo, don haka idan ta tona asirinsa tamkar ta tona wa kanta ne. Shi ya sa ma ta ga rashin dacewar ta je gidan Anty Salma da sunan yaji ko kuma gidan su Jiniyo ɗin. Domin dole sai an ji dalilin zuwanta, ita kuma ba ta son kowa ya ji. Ƙarfe 1 na rana suka sauka a garin Ciyako, nan direba ya shigar mata da kayanta. Iyata tana kwance ba ta da lafiya tun sati 2 da suka wuce. Ko tashi ba ta iya yi. Babanta kuma yana zaune a tsakar gida, ganinta ya sa shi fara fara'a. "Yau su Hauwa'u ne a gidan?" "Eh, ni ce baba, shigo da akwatinta." Bayan sun gaisa da babanta ya ce, Hajiya, da akwai wani abu ko na tafi? A'a Malam Isa, ka je kawai, Allah ya kiyaye hanya. Amin amin Hajiya, ya faɗa tare da ɗan rusunawa. Cike da annuri mahaifinta ya dube ta. Kulwa, kin ga abin da nake faɗa miki da jimawa ko? Dama na san insha Allahu rayuwarki ba za ta tozarta ba, kuma na ji daɗin hakan. Allah ya barki da mijinki lafiya. Amin baba, Kulwa ta faɗa tana sunkuyar da kai. Baba Iyatu ba ta da lafiya ne? Eh, ta fi kwana 10 a kwance, da asibiti ma take, to jiya sai suka sallamo mu suka ce mu dawo gida. Ayya, Allah ya bata lafiya baba. Amin Hauwa'u. Ina mijin naki? Baba yana can a Ghana, sai ya dawo zai zo mu tafi. To shikenan, abu yayi kyau, Allah ya dawo da shi lafiya. Amin baba. Kayanta ta kinkima ta kai ɗakin Iyatu ta ijiye ta kwanta don ta huta. Amma tunanin Jiniyo ya hana ta, tabbas duk labaran da ta ji an bayar akan Jiniyo gaskiya ne. Sai dai ita kuma wannan ba zai zama dalilin da zai sa ta rabu da shi ba, sai dai ta yi alƙawarin nuna masa ɓacin ranta. Iyatu ce ta motsa ta kalle ta baki a karkace. Kulwa, yaushe kika zo? Sannu Iyatu, ya jikin naki? Da sauƙi. Ɗazu na zo Iyatu, ashe baki ji daɗi ba. Wallahi, to Allah ya sa kafara ne. Amin Hauwa. Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min, na san duk haƙƙinki ne yake bibiya ta. Babu komai Iyatu, na yafe miki duniya da lahira. Na gode Kulwa, Allah ya yi miki albarka. Amin Iyatu. Allah ya baki lafiya. Tunda Kulwa ta zo gidan kullum ita ce ke jinyar Iyatu har ta yi sati ɗaya da zuwa. Duk ta shiga damuwa, amma kuma babu halin ta fita tunda bata sanar da Jiniyo ba. Kuma ta san fita ba tare da izinin miji ba laifi ne babba. Yaro ta samu ta aika shi gidan Mairo ta ce ya ce mata ta zo gari.
Mu ta aika shi gidan Mairo ta ce ya ce mata ta zo gari. A ranar da yamma sai ga Mairo a gidan da yaranta. Ɗakin baban Kulwa suka shiga suka fara chapter. Kulwa, amarya, ya mijin naki? Lafiya yake Mairo, ashe dai haka aure yake da daɗi Mairo. Ai ban gane ba har sai da na yi. Kulwa, ai ke dai ki bari, amma gaskiya aure yayi. Na ga ma kamar ciki ne da ke. Wallahi Mairo ni bani da wani ciki, yanzu ma fashin sallah nake yi. A to zan kawo miki kayan gyara, kin san idan mace ta gama tana ɗan buɗewa. Don haka zan aiko miki da bagaruwa da ganyen magarya, da zarar kin gama ki tafasa ki yi amfani da shi. To Mairo, na gode. Kulwa ta faɗa, dama kina amfani da almiski ko? Eh, tun kafin na yi aure ina amfani da shi. Yau wato ki ci gaba da amfani da shi. Dariya Kulwa ta yi saboda ba za ta iya faɗa wa Mairo cewar har yau babu abin da ya gudana tsakaninta da Jiniyo ba. Nan dai suka sha hirarsu. Mairo ta tafi dab da magariba. Kwanan Kulwa 10 a Ciyaku Jiniyo ya sauka a Najeriya. Yadda bata sanarwa da kowa ba, haka shi ma bai sanar da Mom cewar bata nan ba. A ranar da ya zo, da yake zuwan safe yayi, ya nufi gidan Mom. Rungume shi Mom ta yi, "Barka da dawowa Jiniyo na. Ina matar taka? Ta fara laulayi ko?" Murmushi Jiniyo ya yi, "Mom, ita ko ciki ma bata da shi." Me kace Jiniyo? Har yanzu? Wallahi Mommy, ni har yau babu abin da ya shiga tsakaninmu. Saboda da zarar na je da niyyar kusantar ta kasawa nake yi. Amma Jiniyo, me yasa tun lokacin baka sanar da ni ba? Kai Jiniyo, har yanzu na fahimci ƙuruciya na damun ka, ba a ɓoye irin wannan matsalar. Ni ya kamata ka sanarwa tun da ni ce na haife ka. Amma insha Allahu za a samu waraka, zauna ina zuwa. Tashi Mom ta yi ta nufi ɗakinta ta ɗauko gyalenta. Maza tashi mu je. Tashi Jiniyo yayyabi bayanta, ɗauko mota ka zo mu tafi. Motar sai ɗauko, Mom ta shiga ya ja suka fita daga gidan. Anguwa uku suka je wurin wani malamin zaure, yana da almajirai fiye da guda 100. Sai karatu suke ta yi a ƙofar gidan nasa. Lokacin da suka shiga wurin shi, Mom da kanta ta yi masa bayanin komai. Girgiza kai, tabbas ana samun irin wannan matsalar, amma ba komai bane face sihiri. Don haka sai a kula da yawaita addu'o'i da ambaton Allah a kowane irin lokaci. Tunani Jiniyo ya fara, tabbas Tima ce ta yi masa wannan aikin. Rubutu malamin ya a allo ya wanke wa Jiniyo ya sha, ya ce insha Allah za a samu waraka. Amma a sa a cikin rai sauƙi daga Allah yake, domin shi kaɗai yake da ikon warkarwa ko kuma ɗorawa. To malam, na gode, yanzu menene abin sadaka? Hajiya, ko ₦100 kika bayar ta isa. A amalan ga wannan dai, Allah ya saka da alkhairi. Tashi suka yi suka fito, Jiniyo na gaba, Mom tana biye da shi. Bayan sun koma gida ne yake sanar da Mom cewa zai tafi Ciyaku yanzu saboda Kulwa ma tana can ganin gida. A dawo lafiya, Mom ta yi masa ya tafi. Gidansa ya koma yi wanka ya ɗauki duk abin da zai buƙata ya kama hanyar Ciyaku. Ƙarfe 5 na yamma ya shiga cikin ƙauyen, sai da ya tambaya kafin ya samu gidan su Kulwa.
Kansa tsaye ya shiga gidan bayan ya yi fakin ɗin motarsa a ƙofar gidan. Lokacin da ya shiga, Kulwa tana tsakar gida tana tafasa bagaruwa da ganyen magaryar da Mairo ta kawo mata. Babanta kuma yana kishingiɗe. Sallama ya cikin muryarsa mai sa Kulwa jin kasala. Take ta gane shi ne. "Sannu da zuwa," babanta ya faɗa bayan ya amsa sallamar tasa. "Ƙaraso, ƙaraso mutanen Turai. Ni ai rabon da na ganka tun baka fi shekara 3 ba." Kusa da baban Jiniyo ya je ya zauna ya fara gaishe shi. Ita dai Kulwa don kar a gane tsakaninta da Jiniyo akwai matsala ne ya sa ta yi masa sannu da zuwa, gami da gaishe shi, amma duk fuskar ta babu walwala. Ɗaki ta koma ta ɗauro zani ta zo ta juya kayan da ta dafa ta shiga wanka. Duk Jiniyo yana kallon ta, amma sai hirarsu suke yi shi da babanta. Har dare ya Jiniyo suna tare da baban Kulwa, hatta sallah tare suka yi. Duk Kulwa tana jin su lokacin da take yin bacci. Sai da suka tada sallar magariba sannan ta ɗan samu damar kallon Jiniyo. Tunda lokacin suna sallah ta san ba ganin ta zai yi ba. Yana sanye da manyan kaya milk color ɗin yadi da hula, yayi wani fresh da shi. Gashi fatarsa ta yi haske. Ɗaki ta wuce wurin Iyatu suka fara hira domin yanzu ta ɗan samu sauƙi sosai. Bayan ta gama girkin ne ta zuba musu shi da baban ta kai musu ta koma ɗakin. Bata san lokacin da suka gama hirar da babanta ba, saboda ita tana yin sallar isha'i ta yi barci. Dama lokacin Iyatu ta daɗe da bacci da yake lokacin sanyi ne. Cikin bacci ta ji an yi sama da ita kamar a mafarki. Tsorata ta yi sosai, sai kuma ta ji ƙamshin turarensa, da sauran kaɗan ta kurma ihu. A ɗan ɗakin da ke cikin soro ya shigar da ita, dama a nan ya yi masauki. Ɗakin duhu dindin ga uban sanyi saboda ko ƙofa babu a ciki. Gashi iya tabarma kawai ce a ciki, sai ɗan abin rufar da ba shi da wani kauri. Ko filo babu, ga uban sauro. Tausayin Jiniyo ta ji ya shige ta, musamman ma da ta tuno irin gatan da yake da shi. A gida ɗakinsa ko na sarki iyakacinsa kenan. Amma yau gashi yana kwance akan tabarma alhali shi
gadonsa ma ba a ƙasar nan aka sai masa ba. Kwantar da ita a jikinsa ya fara kissing ɗin wuyanta da fuskarta. "Jidda, me ya haka? Me yasa zaki yi min haka? Me na yi maka? Ai ni ban yi maka komai ba. Saboda dama can na san ba so na kake yi ba. Wa ya faɗa miki ba na son ki? Ai da kana so na da zan sani. Dama ko kalmar so baka taɓa furta min ba." Kansa ya ɗora a tsakiyar na shanunta ya shafo fuskarta. "Wallahi Jidda ina son ki, ke kaɗai ce macen da gangar jikina da ruhina ke so. Wallahi ina son ki har a cikin raina. Ai Jiniyo, duk abin da zaka faɗa ni yanzu ba zan yarda da kai ba. Saboda na san duk ba gaskiya ba ne." Hannunsa ya sa ya damƙo na shanunta guda ɗaya. "Wallahi gaskiya nake faɗa miki, ki yarda da ni." "Wallahi ba zan yarda da kai ba Jiniyo, saboda baka da gaskiya ko kaɗan. Akwai wacce kake so na sani, to ni ma ina da wanda nake so tun kafin na aure ka. Don haka ka sake ni, ni ma na auri mai so na, ka sake ni, dama can ni Shamsu nake so." Wai ji ya kamar ta zuba masa wuta, hannunsa Jiniyo ya janye daga kan dukiyar fulaninta ya matsa daga jikinta. "Tashi ki fice min a nan," ya faɗa cikin tsawa. "Na ce ki tashi ki fice min," ya sake faɗa cikin tsawa. Tashi ta fita, jikinta har rawa yake yi saboda tsoron Jiniyo. Ba ta taɓa sanin haka yake ba. Ɗakin Iyatu ta koma ta kwanta ta fara kukan zuci har tsawon wani lokaci. Shi ma Jiniyo hakan take saboda kalaman Kulwa sun yi matuƙar yi masa zafi. Shi za ta kalla ta ce ya sake ta saboda ta ga ya kasa biya mata buƙatar ta. Hawaye ya fara zubarwa saboda ɓacin rai. Wannan shine karo na farko da ya kuka tun tasowar shi. Domin sanadin gata ya sa iyayensa ƙauracewa duk wani abu wanda zai iya saka shi kuka. Daren ranar bai yi bacci ba. Washe gari da safe ya tashi idonsa jajir kamar gauta. Bai ci abin karyawar da aka kawo masa ba. Bayan sun gaisa da baban Kulwa ya ce masa yau zai koma Kano. "Ai sai ku tafi tare da Hauwan tunda Iyatun yanzu ta samu sauƙi." "To baba." Duk waɗannan maganganun a cikin kunnen Kulwa. Ɗaki ta shiga ta haɗa kayanta ta fito, yanzu duk a tsorace take da Jiniyo saboda jin tsawar da ya yi mata a daren jiya. Tana fitowa tsakar gida ƙawarta Mairo ta shigo. Bayan sun gaggaisa da su baba ne suka keɓe ita da Mairon. "Kulwa, ga wata bagaruwar na kawo miki, ki yi amfani da ita, kuma duk lokacin da kika gama period ki tafasa ganyen magarya ki yi amfani da shi. In dai kin riƙe wannan wallahi babu ruwanki da neman wasu kayan matsi." "To Mairo, na gode, kin ga yanzu ma tafiya za mu yi, sai Allah ya kai mu wani lokacin idan na dawo." "Allah ya kai ku lafiya Kulwa, amma wallahi mijin naki kyakkyawa ne kamar ma ya fi ki kyau." "Ke ba ma kama ba ce, wallahi ya fi ki kyau da aji." "To Mairo, na gode da wannan cin fuskar." Dariya Mairo ta yi, aikin san abin da na faɗa haka yake, ba ƙage nai ba.
Sallama suka yi da Mairo ta tafi, ita kuma Kulwa ta je ta yi wa Iyatu sallama. Har waje Iyatu ta bi su tana sanya wa Kulwa albarka tare da zubar da hawayen nadamar abubuwan da ta yi wa Kulwa a baya. Kuka Kulwa ta ɗan fara yi lokacin da ta shiga motar. Har bakin motar babanta ya zo yana yi wa Jiniyo magana. Abdulrahman, a yi ta haƙuri kaji, ka san mata sai da haƙuri, don Allah a yi haƙuri da juna. A baba, babu komai kuma insha Allah babu wata matsala. To Allah ya yi muku albarka. Amin baba. Motar ya tada ya fita daga ƙauyen ya ɗau hanyar birni. Tsit cikin motar ya saboda yau ko ɗan music ɗin ma da Jiniyo bai kunna ba, sai fuskar shi da ya ɗaure kamar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Wani irin kwarjini Kulwa ta ga yayi mata, gashi dai ko a haife ba da wasu shekaru masu yawa ya fi ta ba. Saboda ita a halin yanzu shekarunta 24, shi kuma ta san ya yi shekaru da yawa ya yi 27, saboda Jiniyo yaro ne ƙarami. Kawai sanadin gata ne ya sa su Mom yi masa aure a shekarun da yake yanzu. Harare-hararen da ta kula yana ta yi ne ya sa ta kifa kanta cikin cinyoyinta, ta yadda ma ba za ta ci gaba da ganin muzuran da yake yi ba. Kamar wadda aka tsikara sai ta fara kuka mai sauti. Ƙyale ta yi yana jin ta tana kuka, ita kuma baƙin cikin ya ƙi kula ta ya sa ta sake ɗaga murya. Fakin ɗin motar ya yi a gefen titi tare da daka mata tsawa. Ke, ya ishe ki haka, ko ki yi shiru ko kuma ki fice min a cikin mota. Jin tsawar da ya yi mata ya sa ta yin shiru cikin mintocin da ba su fi 2 ba. Sai da ya ga ta yi shiru sannan ya ci gaba da driving ɗin. Motar shiru haka suka ci gaba da tafiya har suka iso Wudil. Sai a nan ne ta ji ya ɗauki wayarsa ya kira Bobo. Hello Bobo, na kusa shigowa fa, mu haɗu kawai a gidan mom. Ni fa ban san kana zuwa min gidana gaskiya. Yes, mu haɗu a can ɗin. Ok, sai na shigo. Ijiye wayar ya tare da jan tsaki da ƙarfi sannan ya daki sitiyarin motar. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, ya ko juyo ya galla mata wata uwar harara. Take ta ji 'yan hanjinta sun juya, yau tsoron Jiniyo take ji sosai. Wayyo Allah na, yau ko zai bani ɗumin ma ko kuma share ni zai yi? Ta faɗa a cikin zuciyarta. Tab, ai yau ke ma kin san ragargaza ki zai yi da gaske ba da wasa ba, don yau wataƙil sai ya raba ki da budurcin ki. Gashi kuma ƙuruciya na damunsa, ƙila ta farar ɗaya zai yi miki. Wata zuciyar ta sake ba ta amsa, ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi. Har suka isa Kano a tsorace take da shi, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi. Sai dai duk inda suka ɗan tsaya ko a traffic jam haka sai ta ga ana ta kallon Jiniyo ko ana nuna shi ana cewa shi ne ɗan ƙwallon nan. Da haka har suka shiga anguwar wato Shagari Quarters. Lokacin da suka shiga cikin gidan bayan ya yi fakin ya juyo ya kalle ta. Me kike cewa, na sake ki ko? To ba zan sake ki ba, ki yi duk abin da za ki yi. In ma zan sake ki sai bayan na gama koya miki hankali tukunna, stupid kawai. Take nadama ta shiga Kulwa, jikinta ya yi sanyi sai ta fara kuka. Kallon ta a ransa ya ce, jita shagwaɓaɓɓiya kawai, daga faɗin haka har ta fara kuka. Na rasa me yasa take da saurin kuka. Daren yau akwai koke-koke kenan, ki kukanki ki gama kafin ki yi mai dalili da daddare, dan yau duk kukanki sai na sha koko. Ni ma jiya har kukan kika sa ni. Duk a cikin ransa yayi waɗannan maganganun. Buɗe ƙofar yayi ya fita, ya ce in kin ga dama ki fito min daga cikin mota, idan kuma baki ga dama ba kina iya kwana a ciki. Juyawa ya wuce ciki, cikin kuka Kulwa ta fito ta ɗauki jakar kayanta ta nufi cikin falon gidan. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.